Fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Rakiya Musa Fusi, ƙwararriya kuma shahararriyar 'yar rawa, sannan jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma haifaffiyar garin N'Djamena da ke cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, 'yar asalin Jamhuriyar Nijar. Mahaifinta shahararren mawaƙin ƙasar Nijar ne wanda aka fi sani da Musa Fusi. Kenan za a iya cewa ta yo gadon rawa da waƙa ne. Rakiya har yanzu tana tsakanin shekaru 20, amma ba ta kai 30 ba. Ta yi karatun firamare da sakandare ɗinta duka a can ƙasar Nijar kafin daga bisani ta zo Najeriya, inda a farko ta fara ne a matsayinta na 'yar rawa, kasancewar tana da cikakkiyar ƙwarewa a kan rawar. Don haka mawaƙi Hamisu Breaker shi ne mutum na farko da ya fara featuring ɗinta a cikin waƙoƙin shi, kafin daga baya wasu suka ci gaba da sanya ta a lokacin da ƙwarewarta da gogewarta a kan rawa suka ƙara bayyana ƙarara. Rakiya Musa ta shiga harkar fina-finai ne inda ta zama jaruma bayan da tana 'yar rawa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ta koyi yaren Hausa, saboda ta taɓa bayyana cewa ko da ta zo Najeriya ba ta jin Hausa sosai, daga yaren French sai kuma Zabarmanci kawai take ji. Sai dai abu mafi ɗaukar hankali a cikin tarihin rayuwarta shine irin halin da ta tsinci kanta a soyayya, wanda mutane da dama ba su yarda ba akan samu irin haka, wasu kuma sun yarda ana samu, amma ba a wannan zamanin ba. Don haka Rakiya, kamar yadda ta bayyana a cikin zubar hawaye masu zafin da ita kaɗai ce za ta iya bayyana wannan zafi da raɗaɗin, a cikin wata hira da aka yi da ita a gidan TV ɗin Gabon ta yi da ita, inda take cewa akwai wanda take so kuma suna soyayyar su, amma kuma daga baya ya rabu da ita, wanda hakan ya yi matuƙar taɓa ci gaban rayuwarta da kuma zama lafiya da nutsuwar zuciyarta. Ko da ake mata tambaya akan cewa shin tana ba wasu samarin damar su kula ta, ta amsa da cewa e, takan ba wa samari dama, amma matsalar da ke faruwa shine idan sun zo wurinta suna tsaka da hira, sai ta riƙa ganin surar wancan tsohon saurayin nata kamar gashi nan a tsaye yana kallon ta tana hira da wani saurayin. Don haka kawai sai ta ce masa tana zuwa. Shi saurayin da ya zo wurinta za ta ce da shi tana zuwa. To daga nan idan ta shiga gida ba za ta sake fitowa ba, sai dai ya gaji da jira ya tafi. Wato tsohon saurayin nata kenan yana mata bakan gizo a duk lokacin da take kula wani saurayi ko take fira soyayya da wasu samarin. Ko da ake shawartar ta akan to mai zai hana ta rarrashi zuciyarta akan soyayyar tashi ta haƙura da shi kawai, sai ta kaɗa baki ta ce ita ma ta yi ƙoƙarin yin hakan amma ya kasa samuwa, ko ta manta da shi, shi ɗin ne dai. Don haka ba za ta taɓa mantawa da soyayyar shi ba har ta mutu. Ba zan taɓa mantawa ko in warke daga soyayyar da nake mishi ba har abada, in ji ta. Rakiya Musa ta bayyana cewa wannan tsohon saurayin nata tana son shi kuma za ta iya rayuwa da shi a kowane hali yake, ko da baya da hannu, baya da ƙafa, baya da sana'a, baya da abinci, baya da muhalli, kai ko da a titi yake kwana, ta yarda za ta aure shi in dai zai aure ta ɗin. A ƙarshe ta bayyana fargabarta da tashin hankalinta da cewa na san ni 'ya mace ce, in dai da rai da lafiya wata rana zan yi aure. To babban tashin hankalina shine yadda zan yi rayuwa a gidan wanda zan aura, don ina ganin kamar na cutar da shi a ce na aure shi ina gidan shi, sannan kuma ina tunanin wani namiji daban. To me yasa shi wanda take so ɗin ya daina son ta? Bisa dukkanin alamu wanda take so ɗin da farko suna soyayyar su tabarakallah masha Allah a lokacin ba ya da komai kuma shi ba kowan kowa ba ne, amma daga baya sai ya samu wata ɗaukaka da daraja, don haka sai ya jingine soyayyar ta a gefe. Amma duk da haka ita ta ce ta ba shi uzuri, kamar yadda za a iya fahimta daga maganarta shine yanzu ya taka wani matsayi da ya wuce level ɗinta, don haka shi ya sa ya daina soyayya da ita. So wannan shine uzurin da ta bashi a lokacin.
A lokacin ƙarƙare shirin, ko da ake tambayar ta akan wane saƙo za ta aika masa, sai ta kaɗa baki ta ce kar ya manta baya, wato wannan shine saƙonta a wurin shi, wanda haka yake ƙara tabbatar da cewa baya ta yi masa halasci a soyayya, shi kuma lokacin da ya kai wani matsayi shine ya juya mata baya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu, mai kuka fahimta? Shin kuna ganin ɗaukakarsa za ta iya sawa ya manta da wannan baiwar Allah wacce ta nuna masa ƙauna tun baya da komai, ko kuma kuna ganin akwai wani abu da ya sa ya rabu da ita?